Hangen Dala ba shiga birni ba.
Irin wannan ƙabilancin shine kada mu.
Allah ya kai mu 2027 ke kada mu a jam'iyyar APC.
Babu wani wanda ya isa ya gaya wa gwamnan Kano ko gwamnatin Kano magana ba mu gaya masa ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'en ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Biyo bayan ci gaba da tayar da jijiyar wuya kan batun sabunta dokar haraji, musamman a matakai daban-daban, yanzu haka dai majalisar dattijai za ta fara jin ra'ayin al'umma a ranar Litinin mai zuwa. Shugaban kwamitin kuɗi na majalisar, Sanata Sani Musa, shine ya bayyana hakan yayin ganawarsa da manema labarai, inda ya ce a ranar Litinin majalisar ta yanke shawarar gayyatar al'umma, musamman ƙungiyoyi da ma masu rajin kishin ƙasa, alabashi idan sun kammala jin ɓangaren su, su miƙa wa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu. Idan za a tuna dai, shugaban ƙasa ya aike wa majalisa buƙatar sabunta dokar harajin ne, wanda batun ya haɗu da tsitsige daga ɓangarori mabambanta, kama daga wasu 'yan majalisar har ma da wasu gwamnoni da ma sauran ɗaiɗaikun al'umma, haɗi da masu hangen abin da kaje ya zo. Ko da dai gwamnatin na bayar da uzurin cewa hakan shine mafita wajen inganta tattalin arziki har ma da samar da sauƙi ga 'yan Najeriya. Wala'alla irin wannan tsarin ne ya sanya mabiya jam'iyyar APC irin su Honorable Musa Dan Zaria ke cewa akwai tanadi kyakkyawa da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ke da shi.
Kamar yadda aka tsinci kai a rahin matsalar tattalin arziki, tsadar rayuwa da inda abubuwa suka canza, wanda muka yi ta addu'a Allah subhanahu wataala kawo mana sauƙi, kuma da mun tabbatar da al'umma da izinin Allah mai girma shugaban ƙasa zai kawo bakin zaren dangane da abinci. Cikin kudurar Allah dai gashi dama ta samu, kuma mai girma shugaban ƙasa iya yin sa zuwa yanzu talaka da izinin Allah ya fara gani a ƙasa, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da kawo talaka ɗauki. Wannan sauƙin abinci da mai girma shugaban ƙasa ya sa hale aka fito da abubuwa da za a taimaki al'umma, ciki har da ainihin odan kayan abinci, abin burgewa ne. Kuma fatan mu abubuwan nan da suke damun talaka tun da kan harkar tsaro, don da shi ma mun ga canji da dama a harkar tsaron nan a ƙarƙashin jagorancin mai girma ministan tsaro Alhaji Badaru Talamiz da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato ainihin Matawalle, ƙaramin ministan tsaro. Gudunmawar da suke bayar dangane da arewacin Najeriya tsaro yake inganta, muna wa Allah subhanahu ta'ala godiya, kuma muna tabbatar da al'ummar Najeriya da izinin Allah sauƙi ya dinga samuwa kenan daga nan har 2027, wanda fatan mu da burin mai girma Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya maimaita ya zarce jami'ar APC ta nasara domin ta ci gaba da sawa wa al'ummar ƙasa baki ɗaya sauƙi da sassauci. Kuma jihar Kano akwai takaici da irin abubuwan da suke faruwa dangane da duk abin da ake kalubalanta mai girma shugaban ƙasa na za a yi ko ba a yi. Gwamnatin jihar Kano ba cas ba as, kuma irin wannan gaba da gaske suke sai su fito su yaba wa mai girma shugaban ƙasa, su ce wannan abu da ake samarwa tarayyar Najeriya ake samun sassauci, to abun a burge ne.
To amma Honorable Musa Dan Zaria na bayyana hakan ne lokacin da hadimin gwamnan Kano kan harkokin yada labarai, Honorable Alhaji Nagoda, ya shigo da martani kan masu kalubalantar tsarin gwamnatin.
Babu wani wanda ya isa ya gaya wa gwamnan Kano ko gwamnatin Kano magana ba mu gaya masa ba. Wannan lokacin ya shige. Ina so in gaya wa shi Agwagwa abin da yake faɗe na cewa ina zargin 'yan Kwankwasiya suna da makamai. To ya kamata jami'an tsaro su yi bincike, ko kuma in ya san 'yan Kwankwasiyar da suke da makaman, in ya so alabishi sai a tabbatar da bincike ya yi halinsa. Amma ina so in tambayi Agwagwa, lokacin da ka tafi Wudil da Garko za a yi by election, yaran da ka tafi da su suna ina? Me ya same su? Kuma a ina ka bar su?
Amma wai hamayya laifi ne ga misali a siyasance?
Kamar Agwagwa babba irin sai magana a ce an bar wannan zancen, to ya kamata a bincika.
Ina saƙon ka yake zuwa ne kai tsaye da wa kake?
Ai saƙon ya je inda ake so. Ina so in amfani da wannan dama in gode wa mai girma Abdullahi na Mama, dan kishin ƙasa, dan ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda ya tsaya ya jajirce da shi da shugaban ƙaramar hukuma da Aqibi Isa Murtala da mai girma MD na hukumar Karota da dukkanin shugabanni, inda suka tsaya suka jajirce suna ta ƙoƙarin da ya kamata a yi dan a tsabtace siyasar jihar Kano, a gyara jihar Kano, musamman ƙaramar hukumar Kumbotso da Allah ya taimake mu aka samu shugabanci na gari. Mai girma Abdullahi Gali Basab a da shine SSA Information 2, ni kuma 1. Yanzu Allah ya ɗaga masa darajarsa ya koma shugaban ƙaramar hukuma. Shi kuma Abdullahi na Mama kujera Tana nan tana sulu.
Sai dai kuma Honorable Alhaji na goda na cewa san barka ne a gabar da Aminu Filas Tukuntawa lakabin zakin Kwankwasiya ke cewa akwai kitso da kwarkwata dangane da batun jagorancin harkokin sufuri a Kano.
Yaba mai girma gwamna a bisa ƙoƙari da ya canza mana shugaban sufuri na tashoshin mota, to muna gode wa gwamna kuma muna yaba masa so, amma kuma kusan mai girma gwamna na kira a gare ka domin kamar an kashi miciji ne ba a sare kan ba, domin shi wannan tsohon horarren kwamishina na sufuri gaskiya ya bar mutane waɗanda suke taimana illa. Yanzu akwai wani wanda ake kiransa da shugaban direbobi na Kano State, wallahi yana illata wannan tafiya tamu. A matsayina ɗan gwagwarmaya ba yadda za a yi naga wani abu wanda zai dinga cutar da wannan tafiya tamu ne shiru, dole sai na zaƙulo bayanai na sanarwa da mai girma gwamna domin a san matakin da za a ɗauka kafin lokaci ya ƙure. Wannan shugaban direbobi abin da yake ta faruwa yana ɗiban maƙiyanmu yana dasa su a gurare gurare, kuma duk tafiyar da ta zama da maƙiya akwai matsala. Yanzu kusan wani abu na baƙin ciki, akwai wanda a dalilin murnar cewa kayi nasara ya taho yana celebration, iri-irin mutanen da yake dasawa suka yi masa mummunan sara, suka yi masa illa, wanda kai mai girma gwamna kaga wannan ana kiransa alhajin ƙarfe da irin ciwukan da ya fito a jikinsa kamar ba zai rai ba. Aka ce a je a ɗau mataki, amma ƙarshe ya je ya kwanta sai da ya ƙarar da jarinsa gaba ɗaya kafin ya zamto ya ta samu lafiya. Amma ƙarshe suka zo suka shiga suka fita, shi wannan shugaban direbobin suka ce dole sai ya janye wannan ƙarar, in ba haka ba su raba shi da gurin neman abincinsa. Wannan abubuwa ne wanda yake kamar sabotage ake yi wa gwamnati. Yana tafiya da maƙiyan, ya ce shi ba ruwansa da aƙida, shekara 8 yana aƙida, tafiyar Kwankwasiya tafiya ce ta aƙida, tafiya ce ta manufa, gasna ta gaskiya. Gwamna kai duba akan wannan ka kawo gyara.
Kalaman na Aminu Filas Tukuntawa na zaman wani ɗan bakan batun da Abubakar Waradu Sheka ya shigo da shi, wanda ke cewa ya kamata a kwance rigiza a sake shari'a batun shugabancin tashar Rami.
Kwankwaso shi ya tsaya takarar shugaban kasa, ya zaga jihohin Najeriya, ya zo zai abin alheri a yankin sa na Madobi School of Nursing, aka tare shi a sabon titi. Wannan abin ba daidai ba ne, kowa ya tsaya ya ra'ayinsa. Gwamnati ta bar hannun mu yanzu, su ma mu bar su tasu kafin tamu ta dawo. To wannan tsarin muke so a bi a hankali, a barwa bayin Allah nan. Ko ma ka riga ka san cewa Aminu Sakatare dan Kwankwasiya ne, ba wai sai da aka ci zabi Aminu Sakatare shi Kwankwasiya. Mai girma Abdullahi Gali ba sai muna so mu ƙara tabbatar maka da cewa a tsaya a gina gida, a kula da waɗanda suke yan halak malak. Amma wannan tashar ramu ba daidai ba ne, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ko ku bar su zauna lafiya ko kuma mu zo mu fara kama sunan ku. Ko mai girma gwamna da ciyaman din local government Abdullahi Gali Basa, muna so mu ƙara gaya ma tashar ramun nan wannan abin da yasa Rabi'u Musa Kwankwaso da Idawo da kowa ya riga ya sani, ba irin turmin da ba a yi ba ana ijibi zabi a wannan daidai tashar ramu. Wannan abin da ku aka yi amfani, amma yanzu kun zo ku ne mun mutane bi tara kulli. Wannan ba daidai ba ne, ba tsari ba ne. Ni dan APC ne, kun san na san komai, amma ina so ku ba su gefe mu zo mu tara 2027. Wannan shine siyasa. Amma tsabar rashin adalci, mai girma Abdullahi Gali Aminu Sakatare dan Kwankwasiya ne, ba wai sai daga baya shigo ba. Ibrahim Hamas Aminu Zab, dole tashar rami ku ya cancanta. Ni ina baka shawara mai girma cewa man kai yayana ne, ko babu siyasa ko alai sai na gaya ma wannan shine ka tsaya ka kula da masoyanka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ranar hisabin siyasa idan baka tsaya kai wa mutanenka ba da alajin ƙarfe shi ma da sakatare Aminu, to wayannan mutanen duk ya kamata a ce an yi wannan tsari.
Abubakar Waradu Sheka kenan. Kuma gabanin barin karamar hukumar Kumbotsan, hadimin gwamnan Kano kan harkokin wayar da kan al'umma Ismaila Murtala Zawa'i ya shigo da faɗin Kumbotso ta yi tsaf ƙarƙashin jagorancin Honorable Gali Abdullahi Basab.
Kwankwasiya za ta ƙara ƙarfi da inganci bisa sahalewar irin su Alhaji Abdullahi na Mama SSA ne mai girma gwamna, wanda shi ma aminin mu ne, wanda Abdullahi na Maman nan da a ce shi ne a majalisar tarayya zuwa yau da Kumbotso ba ta samu kansa irin halin da ke ciki ba. Muna ƙara godiya ga mai girma MD na Faisal.
Gabanin godiyar, kuna maganar cewa da Kumbotso bata samu halin da take ciki ba, wani irin hali Kumbotson take ciki a majalisar tarayya?
Ba irin su dan kawu ba su da exposure. Idan kaga irin yadda suka wahala tsarin nan namu lokacin da aka zo ana magana kullum Kumbotso bai kamata a ringa zuwa da irin abubuwa na cewar wani ba shi da takardar makaranta. To shi sa mai girma jagora sanata injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso lokacin da aka zo da petition akan hard worker, ga result din da ya kawo ta gun dutse, cewar wannan lokacin da aka kawo result din ba a ma buɗe wannan makarantar ba. Wannan da jawo cewar mai girma jagora ya ga cewar an samu matsala akan mudan, an samu matsala akan dan kawu, kada a ƙara samun matsala a irin wannan. Jagora ya tabbatar da cewar aka ɗauko mai girma Gali Abdullahi Basaf ya zama shugaban ƙaramar hukuma. Amma duk da haka mutanen nan suka haɗu, suka yi gungu, suka yi ƙarar jagora, suka yi ƙarar jam'iyya. Wani bajiyan mata cewa jam'iyyar adawa ta APC ce take ɗaukar nauyin su. To idan haka ne su gaggauta su janye irin waɗannan abubuwan. Idan ba janye ba, muna da matasa dakaru waɗanda za su iya kare mutuncin tsarin nan, musamman Faisal Mahmud da yake MD na Karota, musamman Abdullahi na Mama wanda idan ka tura shi tarayya zai ma turanci, zai ka kudiri, zai ma abin da ya dace a Kumbotso. Wannan abin muke jan hankali a matsayin mu na masu wayar da kai akan harkar gwamnatin jihar Kano, ya zama wajibi kowa ya tsaya yayi abin da ya dace kan aikinsa.
Yanzu dai Kumbotso majalisar jiha da majalisar tarayya ku a gurin ku babu san barka.
Wannan lokaci ne zai nuna.
SA Ismaila Murtala Zawa'i kenan, hadimin gwamnan Kano. Yanzu kuwa sai wani zagaye da kwamitin yaɗa labaran ƙaramar hukumar ta Kumbotso ke yi ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdullahi Gwazaye da kuma sakataren Sa'ado Yalo Mai TV, domin dai yin duba kan ayyukan wakilinsu na jiha Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, inda a wannan rana aka jiyo su a mazaɓar Gurin Gawa. Har ma shugaban 'yan akwatin NNPP yankin Honorable Bayero Gurin Gawa ke wasu jawabai.
Ga yau ga kun zo garin Gurin Gawa a wannan katafariyar makaranta da Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki ya samar mana da ita, kimanin block ɗaki mai aji uku, ga ta a tsaye kuna kallanta. Yau ga sola Mudassir Ibrahim Zawaciki ya samar mana a wannan gari namu na Gurin Gawa masu gwammu ta Marken Bali. Sannan akwai aikace-aikace da Mudassir Ibrahim Zawaciki ya samar a wannan mazaɓa tamu da fitilu sola, musamman akwai garin Dagacin Jaoji 'yan wanki ya samar musu da rijiya mai tankuna biyu mai cin lita 2000 a sama. Don haka ba abin da za mu ci sana'a, musamman akwai ofis ɗin 'yan bijilan da Mudassir Ibrahim Zawaciki ya samar musu da harka, saboda harka na security yanzu yadda yanayi na tsaro ya zama, ya samar musu da rumfa inganta tsaro a wannan mazaɓa ta. Don haka babu abin da za mu ce da wannan Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki sai dai godiya 4 plus 4. Sannan wannan kwamitin yaɗa labarai ba na siyasa bane. Ba na NNPP bane. Ba na PDP bane. Ba na APC bane. Na al'umma ne. Wannan karamar hukuma. Ku shaida ne, kun zo wannan unguwa tamu kun ga aikin mu da kun yi bidiyo domin ku tabbatar. Dan haka ba za ku faɗa abin da ba shi ne ba.
Honorable Bayero Gurin Gawa kenan, wanda kuma daga nan ne kwamitin ya ƙara yin gaba zuwa Fanshekara, inda a nan ma matashi Ahmad Lawan Garba, sakataren Option A, ke wasu jawabai.
A madadin al'ummar mazaɓar Shekara, muna yi wa kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma ƙarƙashin jagorancin Ado Yalo Mai TV da Abdullahi Gwazaye da suka zo domin duba ayyukan Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, wanda ya kawo kyakkyawan ci gaba da tsarika masu kyau a tsarin siyasar ƙaramar hukumar. Tun daga kan rabon jari, rabon ƙofofi, wanda a tarihin ƙaramar hukumar Kumbotso ni karan kaina ina ɗaya daga cikin wanda ya rabota da wannan ƙofa a majalisar, wanda sun fi mutum 22 wanda na san su a yanzu, banda waɗanda ba su fito tasu ba. Ya raba wa mutane fulotai a ƙaramar hukumar Kumbotso wanda sun kai 75, wanda a tarihin ƙaramar hukumar Kumbotso ba a taɓa irin wannan. Sannan ya raba kekunan ɗinki ga mata domin su koyi sana'a su dogara da kansu. Ya raba kuɗaɗe masu yawan gaske waɗanda sun kai mutane 816 wanda muna wanda kusan kullum duk sati ana yin ɗaurukan aure. Mai girma memba yana ba da tallafin aure 200, 300, 30, wanda mu shaida ne, muna da reko suna nan bula adadin tun daga 2019 har kamo wanda muna da su a rubuce a wanda waɗanda yake yi wa ɓoye. Idan ana magana ayyuka a ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki ba shi da sa'a.
Ahmad Lawan Garba kenan yayin wani zagaye da kwamitin yaɗa labaran ƙaramar hukumar Kumbotso ke yi ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdullahi Gwazaye da kuma Ado Yalo TV. Ko da dai abin ya sha bamban a ƙaramar hukumar Madobi, inda Abdurrashid Muhammad Kanwa ke cewa ya kamata wakilinsu na jiha ya rinka sara yana duban bakin gatari.
Sakamakon waɗanda ya kamata ya runguma na ƙasa, 'yan uwansa masoya na hakika, ya tsallake su ya tafi ina runguma waɗanda yake ran zaɓen ma zuwa suke sikwanciyarsu a gidajensu. Wutar mu na ƙasan mu ne muke taratta, amma 'yan abu ya tashi ba abin da it dame shi da na ƙasan. Saboda haka wannan akwai kuskure, yana jan hankalinsa ya tsaya iwaiwaya i gyara matsayinsa na mai ilimi mai sanin ya kamata, kar yarda da waɗannan duk wani mutum da zai zo ina magana shine wane.
Wannan kawai wani ya ce ko dan ku ba a muku bane shi yasa kuke faɗa wannan.
Mu ma ba za mu ce ba a yi mana ba, yi mana, amma abin da muke magana abin da ya kamata ne a yi mana ba a yi mana ba, an mana amma ba abin da ya kamata aka yi mana aka yi mana ba.
Me kuke so ya muku?
Abin da muke so ya mana, muna so ya kasance akwai hanya da ya kai motion daga kwanar sukari zuwa Kafin Agur. Wannan muke so ya bibiya, mu tabbatar da cewar lalle ya bibiya wannan abu, an yi aikin nan ya tabbata. Muna fatan wannan kira da muke masa zai amsa kira, ya duba ya gyara abin da ya kamata ya gyara.
Kuma ya riƙa yi da mu na ƙasa, na ƙasa ya taba na ƙasa yadda ya kamata. Mu ne muke tarau taron zaɓe. Saboda haka dan majalisar tarayya na Kura Madobi Garin Malam, wannan kuma in Allah ya ci taliyar ƙarshe. Mun yi kuskure zaɓensa da muka yi.
Me ya zafi haka?
Ya yi zafi saboda baka isa kai masa waya ya ɗauka ba. Mu kuma a wannan tsarin ba ma fa shakka kowaye zuwa aka yi aka da mu a tsarin nan namu. Shi ya sani mahaifinsa ma haka muka yi tsari da shi, mu ga dasa muka yi a gun mahaifinsa, amma albasa ba ta halin ruwa ba.
Da kalaman na Abdulrashid Muhammad Kanwa za mu leƙa ƙaramar hukumar Bunkure, inda matashi Gaddafi Salisu Bunkuren ke wani martanin siyasa.
Ban yi mamaki ba, Ado Kwaɗa Kibiya. Gambara ba za mu hana ka yi ba, ka yi gambara ka samu ka ci abinci, tunda diddawa mu 'yan Kwankwasiya mun gode wa Allah. Sai mun haɗu da 'yan gambara sun zambace ba za su ci abinci. To mu mun gode wa Allah. Ita local government ka zo ka tambaya ka ji, in dai mutum cikakken ɗan siyasa ne ko a jam'iyyar PDP ma yake, ka san ita ce dai matacciya, to ya san wane ne Gaddafi a ƙaramar hukumar Bunkure. Mu ba 'yan kiɗan ka na jiyo ba ne, ba ruwa ne iciyo mu ba, ba dira muka yi daga sama ba. Idan baka sani ba ka je kai tambaya ka ji. Kuma har da ka fito kake cewa wai ƙaramar hukumar Bunkure har kake lissafa wannan ayyukan, to ai kai ban san sai yau a siyasa, saboda me ai da rantsewa za ka yi da ka fito ka lissafa. Amma ni a gaskiya barin gaya maka, Ado Kwaɗa Kibiya, ni ba ɗan gambara ba ne. Dan Allah dan Annabi ina kira ga Ayo Bunkure, dan Allah dan Annabi Ayo Bunkure, kai ka wuce ɗan gambara a gurin Abdulrahman Kawu Sumaila, kai ka wuce ɗan kiɗan ka na jiyo, kai ka wuce karan farauta. Ayo Bunkure, dan Allah dan Annabi ka yi wa Abdulrahman Kawu Sumaila waya, hanyar nan da ta tashi daga Zakirai zuwa bakin kogi, ƙaramar hukumar Gaya, dan Allah dan Annabi a kai musu ɗauki. Ni ɗan siyasa ne ba ɗan gambara ba.
Gaddafi Salisu Bunkure kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. NNPP da Umar Buhari Muhammad lakabin Coach da ke zaman shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Intellectual Generation ke kira ga gwamnan Kano a batun da ya shafi ƙananan hukumomi.
Akwai hukumar a Space Permit and Loading and Uploading, wanda wannan ƙungiya kowa ya sani ta local government ce, ita anti corruption suka sani, ita take aiki a ƙarƙashin local government. Amma an samu wasu waɗanda suna nan sun dage, Muhammad Tarauni da Dini Ungogo, sun dage akan lalle sai an ɗauki wannan hukumar an maida ita Ministry for Local Government. Kuma wanda wannan abin da yawa wanda suke cin abinci a wannan ƙasan al'amuran nan, akwai masoyan mai girma gwamna da dama 'yan Kwankwasiya ne. Saboda haka zance na gaskiya shi yasa muka taso muke kira ga mai girma gwamna, lalle lalle waɗannan mutanen ya kamata a taka musu birki.
Amma me hujja ku na cewa sun dage ko su suka dage lalle lalle sai an mayar da wancan hukuma can ɓangaren?
Eh to ai akwai hujjoji da dama wanda dai a baya mun riga mun zo mun yi kira ga mai girma gwamna, kuma mun ga alamun abin da suke yi ba su daina ba, sun ci gaba da dagewa lalle sai an mai da Suna ƙoƙari lalle sai an ɗauke wannan hukuma ta koma ƙarƙashin Ministry for Local Government.
Me suke yi? Amma duka ba wai aikace-aikacen al'umma ba ne ga misali.
A to amma kuma ai kowanne yana da matsayinsa, saboda haka ya kamata a matsayinsu na wanda suke aiki a Ministry of Local Government su tsaya a nan, wanda kuma suke cin abinci a local government su ma a basu su ma su yi aikin su. Shi yasa muke kira ga mai girma gwamna, a matsayinka na adali wanda kake da son talakawanka, ya kamata lalle lalle a tsaya a ja musu layi. Sannan kuma akwai Bala Manja, wanda Bala Manja kai mutum ne dan gwagwarmaya, an san ka, bai kamata kar ka biyo mutanen nan su amfani da kai wajen ganin sun yi abin da kai mutum ne mai daraja. Da Allah da Annabi ka fita daga wannan sabgan. Muna godiya ga shi ma jagoran tafiyar nan tamu a Alhaji Abdullahi Dawa Bisi yadda yake ta ƙoƙari, Allah ya ba mu.
To amma Umar Buhari Muhammad Coach na wannan kira ne a gabar da muka jiyo Usman Abubakar Tela Goburawa na cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa kan batun wakilcin Honorable Aliyu Sani Madakin Gini a zauren majalisar tarayya na karamar hukumar Dala. Ko da dai ya ce kogi baya kin daɗi.
A madadin gamayyar ƙungiyoyin Goburawa Dukawa, muna ƙara miƙa godiyarmu dangane da kwalta da Honorable Ali Sani Madaki ya mana tun daga kwanar Malam Sani mai Shiriniya har zuwa wajen transformer, duk da dai ya bamu tabbacin insha Allahu zai ƙarasa mana har zuwa wajen 'yan yashi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Duk dai dama kai mai yi ne, domin kai empowerment na babura, kai empowerment na kuɗi, to don haka mun san wannan mako gibe gidadi ba, Honorable.
Na da wata buƙata ne?
Muna da bukatu bila adadin, domin duk Kano ba mazaɓar da take ƙuri'a irin Goburawa. To amma ba mu da wuta, ba mu da makarantu, ba ɗin mu ta yi yawa. Don haka mu yanzu abin da muke buƙata, tun da dai azumi ne ya kusanto, muna matuƙar shan wahala wajen ruwa, ba mu da ruwa. To don haka muna buƙatar in an samu dama a yi mana bohol bohol irin wannan na sola da muka ji kana yi a ɓangarori da dama, mu ma a zo a dubi Mu a mana kuma muna ƙara miƙa godiyar mu ga ilahirin al'ummar Gobirawa da suka fito wajen nuna ƙaunarka. Mu yanzu kan mage ya waye a mazaɓar mu, mun daina makahon su, ruwan da ya dake ka shine ruwa ka mana mun gani, kuma insha Allah za mu saka maka da abin da kai mana. Kaf duk da dai baka ƙara saka ga irin al'ummar da suke ƙaunar ka a wannan unguwa tamu ba, baka ƙara can inda aka yi kwaltar ba, amma waɗannan mutanen da ka gani kwatan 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 waɗanda suke jiran ka ne ka zo ka wuce. Don haka Honorable Ali Sani Madaki, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ko a yanzu mun san cewa kai mai ƙaunar mu ne, kai mai son mu ne, dan an yi shugabanni da yawa babu wanda ya dube mu da idan rahama ya zo ya yi mana nan abubuwa. Don haka a dube mu, makaranta senior secondary school muna da buƙatar ta, iya jiniya ce da mu a Gobirawa Dukawa, bayan ka muna waɗannan boreholes ɗin da muke da buƙata.
Usman Abubakar kenan, lakabin Usman Tela daga yankin Gobirawa. Idan kuwa muka leƙa jam'iyyar APC, Mariya Aliyu Darmanawa ta shigo da wani kira kan saka alkhairi da alkhairi dangane da batun nema wa Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura babbar kujera a matakin tarayya, tunda dai ta ce shi ma na kulawa da 'yan jam'iyya.
Yaba wa shugaban ƙasarmu mai adalci, Allah ya ƙara nufi, Allah ya taya riko don albarka Annabi da Alƙur'ani. Kuma sannan ina roƙonka da kai da Baba Ganduje, Ganduje sarkin aiki, da Barau Jibrin Maliya, da ɗan sarki jikan sarki Abdullahi Abbas. Ina roƙonku don Allah don Annabi, wannan bawan Allah AA Zaura a taimaka mana a ɗauko dinjimemiyar kujera a dinjima masa, saboda yanda yake tiriniya da al'ummar Annabi. Wannan bawan Allah yana taimaka al'ummar Annabi 100% kafin ma ya fito ma sanata ɗin nan, haka yake taimakawa mutane. Gashi har yanzu ba mu ji kujerar da aka bashi ba.
Amma ba kya jin watakila lissafi ne ake yi wa Allah, ko layi ne abun, ko layi zai zo kansa?
Insha Allahu mu dai muna roƙon Allah, muna kuma roƙon ku wa'annan bayin Allah da Allah a ɗauko tunjime miya kujera a tunjima masa. Sannan kuma shi ma Murtala Sule Garo yanda yake ɗawainiya da al'ummar Annabi da 'yan siyasa gabaki ɗaya, dan Allah a tunjima masa tunjime miya kujera a ƙarƙashin jagorancin Aminu Bulan Gwale, APC Media Forum, Gawuna Garo.
Mariya Aliyu Darmanawa kenan a ƙaramar hukumar Taraunin da har ila yau. Kwamarat Khalid Fara'a ya shigo da ƙara wa da ɓansu Makuba kan sha'anin taimakon al'umma daga Horrible M Nasir Ja'oji.
Ya taimaki ƙungiyar bijilanti wacce take a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi da kuɗi masu ɗimbin yawa wanda zai taimaka musu wajen harkar bunƙasa harkar security da hanyar dabarun da za su samu ƙarƙashin jagoranci da koyarwar hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, wanda wannan abun alfahari ne. Ya ebi matasa ya biya musu kuɗi kimanin naira 15,000 biyar. Kamar yadda Malam Nasu M Ja'oji ya himmatu wajen hidimta al'umma ƙaramar hukumar Tarauni, wannan karan ma ya ƙara gwangwaje mutane masu nakasa ta musamman wanda suke guragu da kekunan hawa sababbi wanda za su taimaka musu wajen ci gaba da zirga-zirgar su da kuma sana'o'insu da kuma harkar zuwa makarantunsu duk wanda suke ciki. Wannan abubuwan alkhairi ne. Wannan irin abubuwan da ya sa muke ta ƙara jinjinawa Ma'am Nasir Ja'oji kenan, domin tun da ya fito hidima yake wa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni. Wannan dalilin ya sa al'ummar da ƙaramar hukumar Tarauni muke kira akan su ci gaba da mara masa baya da goya masa baya, domin kada mu ƙara faɗawa hannun 'yan wankiya irin wa'ancan wanda suka faɗa a waccan kujerar, domin Malam M Nasir Ja'oji shine mutumin da yake iya ɗaukan motoci kimanin na miliyan 11 ya bawa jam'iyya ta yi hidima na jam'iyya da ayyukan ofis ɗin jam'iyya, saɓanin irin wancan wanda ya faɗi, wanda shi idan ya ba da kyautar motar daga baya zuwa ya dinga kwacewa. Wannan dalilin yasa muke ƙara cewa wa'annan baburan ma da yake ɗauka yake ba wa'annan 'yan ragowar mutanen, to su tabbatar da cewa duk wanda aka ba babur ya kawo masa takarda dan su yi rubutu.
Comrade Khalid Fara'a kenan ɗan jam'iyyar APC. APC da dattijo Sani Garka ɗan Batta ke kira ga jagororinta wajen ɗinke barakar da ke shirin bullowa, tunda dai ya ce sun ɗauki darasi a zaɓen 2023.
Kira da mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, da mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo, da mai girma Nasiru Gawuna, da mai girma Murtala Sule Garo, da mai girma Tegwaro, da Ibrahim Sarina, da mai girma Abdullahi Abbas, da Aruwa, da Esco ɗinku gaba ɗaya na jam'iyya, da 'yan majalisunmu na tarayya waɗanda muke da su, da 'yan majalisunmu na jiha wanda Allah ya bamu a jam'iyyar APC. To mu karatu ta nutsu, mu tsaya mu haɗa kai, kada a nuna bambanci da ƙabilanci. Kowa ɗan jam'iyyar APC ya zama to namu ne, in ya so takara Allah ne ke bayarwa, kowa ya fito a tsaya a firamare ilahin na gaskiya.
Duk wanda Allah ya bai mu haɗu mu bihi, domin mai irin wannan ƙabilancin shine ka da mu. Muna kallon Kawu Sumaila, muka korar, muka kori Kabiru Alhassan, muka kori Jobe, muka kori Ƙofa, muka kori Ali Haruna Makoda. Wannan ce ta sa muka faɗi. To kuma yanzu a duk mutanen nan, wallahi wallahi ba wanda ya kirkiri jam'iyyar nan sama da Honorable Barau Jibrin Kabo da mai girma minista Ata, da a haɗu ba wani bambanci, a tsaya domin a fidda jaki daga dima. Saboda haka dan Allah dan Annabi, a ce wancan abin da aka yi na baya ya isa darasi.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan a jam'iyyar APC. Ko da dai tuni wasu mabiya jam'iyyar ke wasu abubuwa mai kama da raba kafa idan aka yi la'akari da kalaman Abdulwahab Ayuba Oyoyo, wanda ya shigo da taya murna ga Hajiya Sa'adatu Salisu Soja.
Kin gaji mahaifinki, kin gaji mijinki, kin gaji al'ummar Tudun Wada, kin zama wakiliyar Tudun Wada da Doguwa. Ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba, a madadin shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Honorable Alhaji Sani Ahmad Mai Rago Dan Bagina, da nake fitowa ba dare ba rana nake neman masa algon ciyaman, Allah cikin ikonsa mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mikiya mai hangen nesa, wanda i tunani ya yi nazari ya ɗauki kujerar nan ya baki domin ki kwato Tudun Wada da Doguwa 2027. A madadin shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, muna jaddada godiyarmu ga Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala. Ke ma muna gode miki, muna gode wa Abba Gida Gida da aka rufe ƙofa da zauren majalisar dokokin jihar Kano, aka ga kin cancanta, kin dace, ke ce kika kamata ki jagoranci ƙananan hukumomi 44. To mu ƙaramar hukumar Dawakin Kudu muna cikin lamba ta ɗaya wanda muka goyi baya, muke taya ki murna a madadin kwamishinan gona Dr. Danjuma Yankatsare da Alhaji Rabi na Gogo Gano sasarin Kwankwasiya da ɗan majalisar jiha Abba Makama Gano da shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Honorable Alhaji Sani Ahmad Mai Rago Dan Bagina da Imamu Basiru da Abdul Masoya da Janjo wanda yake a mazaɓar Dawaki. Allah Isaka Jamilu Kwalliya da Alkhairi da gidan Abba Jagaba sakataren local government. Babu abin da zamu ce da wannan matar sai dai mu ce Hajiya, Allah ija kwana, Allah ya kai mu 2027 ki kada mu a jam'iyyar APC in dai ke ce jagora ta shugabannin ƙananan hukuma.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan ɗan jam'iyyar APC. Kuma gabanin mai sallama, muna taya murna ga sanatan kudancin Kano Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa auren 'ya'yansa da zai yi a wannan Juma'a da misalin ƙarfe 2 na rana a masallacin Juma'a na tsohon garin Sumaila. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.